Inna Allah huwar Razzaq, Allah ne mai azurtawa. Rizqan tayyiban, arziki mai daɗi. In ka ɗauki dukiya, rizqan tayyiban shine dukiyar da ka neme ta ta halal, ka kuma kashe ta ta halal. Shine ni'mal malus salih lirrajul salih. Wato akwai abun burgewa kaga salihar dukiya a hannun salihin bawa, akwai abun burgewa. Amma in ka ɗauki mafhumul mukhalafa, to kuma akwai bala'i da tashin hankali ka samu lalatacciyar dukiya a hannun kuma ja'iri mutumin banza. So rizqan tayyiban shine abin da yake Allah ya baka na halal, bayan na halal ne wanda kuma ba zai zama sanadin halakar ka a lahira ba. Baya ga wannan, wa amalan mutaqabbala, da kuma aiki wanda ake karbansa, shine na uku, amalan mutaqabbala. Saboda ba dukkan aiki Allah yake karɓa ba. Yanzu mun yi sallar magariba a Najeriya, kusan ina ga kowace state an yi sallar magariba yanzu, kuma ba na zata akwai inda aka yi isha. A cikin duk musulman da suka yi sallah a Najeriya, ina da yaƙinin ka iya samun musulmai misali watakila mutum miliyan 100 maybe da 40 ko abin da ya kama da haka, ko abin da ya kama da haka. Dukka da muka yi sallar nan, kowa ne Allah ya karɓi sallarsa? Ba kowa ne Allah ya karɓa ba. Akwai ayyukan da Allah yake karɓa, akwai wanda baya karɓa. Wannan kuma yafi komai bala'i, shine kana aiki, kayi sallar asuba, kayi azhar, kayi la'asar, kayi magariba, kana jiran isha, amma ko a BBC ba a ba da labarin sallar ka Allah ya karɓa ba. To ba bala'in da ya kai wannan. Kuma ko a rediyon an gaya maka cewa yau sallar da kai an karɓa, kai ka san zuki ta malla ne, saboda babu wanda Allah yi wa wahayi bare zo ya gaya maka an karɓa. Sai dai a maka mai husnul zanni, zaton alheri, mu ce muna ga alamar wani ayyukansa da kware ne, muna ga alamar wani iya dacewa a aikinsa. Kana iya ga alama, amma ba ka da yaƙini. Yaƙini na wurin Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah yana karɓan aikin masu takawa ne kadai, kamar yadda ya zo cikin suratul Ma'ida ko ƙarshen aya ta nawa kenan? Zai zama ƙarshen aya ta 27 zai zama ko? Watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi id qarraba qurbanan ko fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Allah ya ce abun sani kada yana karɓan aikin masu takawa ne. Wanda bai da takawa, Allah ta'ala baya karɓan aikinsa. Mu dage ya zama aikin da muke yi mu tsarkake zuciya mu yi don Allah. Aikin masu takawa kadai Allah yake karɓa. Ni da ku, Allah ta'ala ya samu a cikin bayinsa masu takawa.